Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Peace be upon you. Ina alfahari da ku masu kallon Malam International TV. A wannan gaɓar zan yi amfani da wannan daman gurin amsa tambayar da aka fi yawan yi min, musamman wurin koyon wannan yare na Turanci. Kar ku manta, wannan channel ɗin tana koyar da Turanci ne zuwa Hausa. Turanci ne zuwa Hausa. I teach English to Hausa. Okay. Mafi akasari mutanen tambayar da suka fi: yaya zan yi in ji ina jin Turanci sosai sosai? Ya zan ji Turanci kamar wane? Yaya zan ji Turanci kamar wane? Tashin farko, a matsayinka na mai koyo wanda zai fara koyon wannan yaren, abin da ya kamata ka fara sani, ba wai ma Turanci ba, kowane yare, kowane yare da kake so ka koya, ya kamata ka fara sanin grammar, ma'ana dokoki na ƙa'idoji na wannan yaren. Farko, ba wai kuma ka ce wai gaba ɗaya ka san mai grammar gaba ɗaya, sai ka san komai da komai. A'a, abu kaɗan za ka sani a cikin wannan grammar ɗin. Kaɗan san, kaɗan samu sharar fage. Misali, ka ɗauki part of speech. Part of speech wai ba wai duka wai sai ka san komai da komai ba. Komai sai na sani na part of speech. Ka ɗauki kamar irin su pronoun. A pronoun, in ka san pronoun, ka ɗauki ma personal pronoun. Kuma mai da hankalin ka fahimci pronoun gaba ɗayansa. Zai kai kusan guda 12. To ka san shi gaba ɗayansa. In ma ba haka wannan ba, ɗauki ma personal pronoun. A personal pronoun guda bakwai ne. San shi yanda ake sarrafa shi gaba ɗaya. In ka san yadda ake sarrafa personal pronoun, zai taimaka maka matuƙa wurin koyon wannan yare na Turanci. Sannan in ka gama sanin basic knowledge na grammar, sai ka ɗauki kuma kalmomi, ka buƙaci kalmomi, ƙananun kalmomi, simple, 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 simple kalmomi na yau da kullum. Sannan ka yanda ake furta wannan kowace kalma, kowace kalma, domin it will help you to sound like a native. Zai taimaka maka ji ma kana yi kamar ma mai yaren. Wannan abin da zai taimaka maka kenan wurin koyon ba ma kowane yare, ba ma wai Turanci kaɗai ba, ma kowane yare. Thank you very much. Ina fatan dai na amsa wannan tambayar. Bye for now.